Ke kaiwa jagoran zauren tuntuɓa da sasanci na ƙasa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu. A wannan rana mun je jawabin Hajiya Fatima Bandirawo, shugabar ƙungiyar Roɓe Fulbe Development Association, na bayyana makasudin ziyarar tasu kamar haka.
Structure ta 44 local government ne. A ƙarƙashin ƙungiyar mu muna da aƙalla members, muna da kusan 3,000 da wani abun ma. Kai, kowace local government muna da rigage. A wannan ƙarƙashin wannan ƙungiyar a yanzu mun zo da kusan local government guda biyar. Kowace local government akwai riga da take ƙarƙashin ta. Mun kawo ciyaman ziyara ne, irin gudunmawa da yake badawa da faɗakar da jama'a da yake yi. To kuma duk waɗannan da ka gani, wallahi kowa da buƙatar sai zo ya ga Garba Kore Dawakin Kudu, irin yadda yake jajircewa. Wallahi yana ɗaya daga cikin suka ce sai sun zo, tunda yau kusan sati 3 ana samun saɓani akan haka. Muka zo muka ce mu zo mu gan shi ido da ido, mu ba shi goyon baya. Kai, yau ina ganin ko shugaban ƙasa ya fito, ƙuri'ar mu kaɗai ta wannan ƙungiyar, tun da akalla ƙasar kowace local gamma muna da riga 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 ta kai biyar ko shida, kuma duk matan da suke wannan riga members ɗin mu ne. Yau in aka ce ana neman ƙungiyar Rewɓe Fulɓe, wallahi tallahi sai an sha mamaki, tunda mu a ƙungiyar mu ba abin da ba ma yi. Muna sa yara makaranta, mu biya musu makaranta, mu shigar da su. Ciyaman, gashi ka duba ka gani.
Rufe bakin Hajiya Fatima Bandirawon ne ke da wuya, sai jagoran zauren tuntuɓa da sasanci na ƙasa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu shi ma ya gabatar da jawabinsa da cewa:
Wannan ƙungiya mai albarka ne, muku barka da zuwa. Lallai kamar da kika faɗa, kun sha waya in ba ku lokaci, an na ba ku lokacin sai a samu saɓani ko na yi tafiya. To kun san tunda yau muna nan, gobe ma nan, kuma tafiyar yawanci za ka yi ta ne ba tare da ka san za ka yi ta ba, zuwa take yi. To muna ba da haƙuri game da yadda kuka yi haƙuri, kuka yi ta juriya har aka samu dama yau kuka zo a daidai lokacin da ya dace. To dukkan yan uwanku da basu zo ba, a ce ina gaishe su. Kuma kamar da kuka zo ban nan da yawa ban zo ba, wanda duk basu zo ɗin nan ba, a ce don Allah na ji ciwon rashin zuwa na nima, don Allah ina ba su haƙuri. Wannan ƙungiya kuma to muna tare, kuma don Allah don Annabi a tabbata ana da rajistar zaɓe. Idan zaɓe ya zo kuma ba gashi yanzu na gan ku barjak ba, in zaɓe ya zo da kika faɗa local government ɗin 44, a samu kowa ya zo, a fito a yi zaɓe, a fito a zaɓi abin da ya kamata. Mu dai APC muke yi, kuma kamar yadda kuka faɗa kuma APC kuke yi, kuma ƙoƙarin da kuka ji muna yi ɗin nan ƙoƙari ne wanda muke yi saboda ku. To Allah kai ku gida lafiya, Allah bar zumunci, Allah saka da alkhairi. To na gode sosai, na gode sosai.
To daga waccan ziyarar da ƙungiyoyin ke kaiwa jagoran zauren tuntuɓa da sasanci na ƙasa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ku zo mu ma mu ɗauki ziyarar da aka kawo teburin Ido Ba Mudu Ba tare da Muryar Yanci na tagwayen tashoshin Express Radio da Kanawa, sashen siyasa ƙarƙashin jagorancin shugabar sashen Salamatu Sabo Bakin Zuwo. Har ma a wannan rana tawagar ƙungiyar 'yan midiya na gidan M Nasir Ja'oji Aƙida ƙarƙashin jagorancin Honorable Sandum suke bayyana makasudin kawo ziyarar tasu da cewa:
Irin duba da yadda Honorable M Nasir Ja'oji yake tiritiri da jam'iyyar APC a faɗin jihar Kano, kaga dai shi dan Tarauni ne. To amma al'amarin M Nasir Ja'oji ya wuce maganar Tarauni, ya zama jihar Kano. To jihar Kano ma ita ma kankin ta jihar Kano muna ganin al'amarin nasa ma ƙara faɗaɗa nema yake ya zama faɗin arewacin Najeriya. A irin yadda yake nuna kishi da tallafa tafiyar mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, a irin yadda M Nasir Ja'oji yake tiritiri da wannan tsari, wallahi ba abin da zamu ce da M Nasir Ja'oji sai godiya. Kuma da haka muke ƙara kira ga Shehi Tinubu, dan gidan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da ya sake riƙe M Nasir Ja'oji halan malak. Wannan ne dalilin da yasa muka ga cewa ya kamata lalle mu kafa wannan ƙungiya ta Ja'oji Aƙida Media Team. Duk wani ƙofar gidan Ja'oji a buɗe take ga duk wani mai magana a rediyo. Mu muna neman a shigo a bamu gudunmuwa, ba laifi bane, muna da buƙata kuma muna fatan haka.
Da kammala jawabin Honorable Sanders, shugaban ƙungiyar 'yan media ta gidan M Nasir Ja'oja Aƙida din ne yake da wuya, sai shugabar sashen siyasa ta tashoshin Express Radio da Kanawa FM Salamatu Sabu Bakin Zo ita ma ta gabatar da jawabin ta na godiya da waccan ziyara da aka kawo teburin Ido Ba Mudu Ba tare da na Muryar Yanci.
Alhamdulillah, kamar da kuka faɗa, mu nan tebur na Ido Ba Mudu Ba na siyasa kowa namu ne. PDP, APC, NNPP da duk wata jam'iyya in dai tana so ta yada manufa, mu ƙofar mu a buɗe take kamar da muka faɗa kullum. Babu maganar bambancin ra'ayi a cikin aikinmu. Magana ce muke, duk wanda izo dan adam ajizi ne, amma dai mu a cikin ayyukanmu da kowa ya sani, sa kai ofis ɗin zaka tarar da duk kowane ɗan jam'iyya a nan, za mu taru a ci abinci, a wasa da dariya da su, saboda me isa sun yarda da ingancin aikinmu. Don haka ban yi mamakin kawo mana ziyara ta ku ba ta Ja'oji Aƙida Media Team, kasancewar kun yarda da ingancin aikin ko kun yarda da yadda muke tafi da aikinmu. Babu dare Babu rana. Ko a wancan satin ne bai kwana nawa ba, mun karɓi ƙungiya ta Kwandon Koli ta ɗan gawan Jingar, su ma sun faɗi makamancin magana irin wannan cewa kowa namu ne. Alhamdulillah, muna godiya duk masu magana kafafen yaɗa labarai da waɗannan ƙungiyoyi irin naku da suke kawo mana ziyara, ba ɗaya ba biyu, wani muna sakawa. Yanzu ne muka ga ya dace ba mu fara sakawa, saboda waɗanda ake reno na ƙasa kuma wasu za su yi koyi da ku. To daga daga ba ake ganin zurfin ruwa. Dama kamar rayuwa ce, yau in ka sauka wani ci gaba, wani ci gaba, haka rayuwa take. In ba a renon wasu, wasu ba za su taso ba.
Shugaban sashen siyasa a tagwayen tashoshin Express Radio da Kanawa FM, Salamatu Sabo Bakin Zuwo kenan. Da hakan kuma ku zo mu leƙa sha'anin siyasar makwabciyar jihar Kano, wato dai jihar Jigawan, Honorable SA Sunusi Musa Kazaure, wanda a wannan rana shi ma yake shigowa da saƙon jinjina da salon kamun ludayin gwamna Dan Modi, musamman dangane da yadda yake kallon gwamnatinsa ta zamto ta continuity.
Mai girma gwamna, lokacin da muka zo gwamnati mun gaji ayyuka akan tsohuwar gwamnati da ta shuɗe, manyan tituna guda 26. Mai girma gwamna ya gama wannan cikin sati da ya wuce. Mai girma gwamna ya gama guda 23 a cikin wata 19. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ba. Sannan mai girma gwamna ya ɗora guda huɗu manyan hanyoyi masu kilomita 839 a cikin jihar Jigawa. Kaga su ma ana nan ana yin su. In Allah da ba daɗewa ba su ma za a gama su. Mai girma gwamna, ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce muna godiya ga Ubangiji.
Wani misali, irin larurar da take damun al'umma ake ko kuma gaba gada ake tafiya gwamnati?
A'a, mai girma gwamna ba gaba gaba da yake tafiya ba. Larurar al'umma mai girma gwamna yake kula da ita. Duk inda ka ga mai girma gwamna ya je ya yi aiki, mutanen wurin nan suna buƙatar wannan aiki. Saboda haka duk abin da kaga an yi a jihar Jigawa, mai girma gwamna, mutanen jihar Jigawa suna son wannan.
Wasu na gunagunin kamar akwai ƙarancin mu'amala.
Babu ƙarancin mu'amala ga mai girma gwamna. Yanzu mai girma gwamna ai an ɗaura wa yarsa aure kwanan nan. Mu'amala ta jawo gwamnoni da tsofaffin gwamnoni da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da manya-manyan masu mukami a gwamnati sun halarci wannan ɗaurin auren. Me ya kawo haka? Mu'amala ce. Bayan haka, mai girma gwamna shine gwamna tilo a jihar Jigawa da ya taɓa ɗaura 'ya'yansa aure guda biyu a cikin jihar Jigawa, kuma cikin garin Dutse, a babban masallaci na Dutse. Saboda haka wannan ma ba ƙaramin alheri ba ne.
To daga jihar Jigawan SA Honorable Sunusi Musa Kazauren, idan muka dawo nan jihar Kano dai, har yanzu gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma dai yana ci gaba da shan yabo dangane da ayyukan titin 5 km ɗin da yake shimfiɗawa a ƙananan hukumomin jihar 44, kamar yadda a wannan rana Honorable Rabiu Eme ya kasa lakabin sai kaifa yake shigowa da saƙon godiya bisa ga yadda aikin ya riske shi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Wato a yau mu al'ummar karamar hukumar Kumbotso muna cikin farin ciki domin mai girma gwamna a wannan rana ya kaddamar da titi na 5 km a wannan karamar hukuma tamu. Sannan mai girma gwamna ya gwangwaje ɗan unguwar ɗan kusa da transformers kutun da guda. Sannan mai girma gwamna ya je babban asibiti reshen Aminu Kano na karamar hukumar Kumbotso. Shi ma mai girma gwamna ya ce za a ba da kwamfuta ɗai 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 guda 360. Mai girma gwamna, wannan aiki da kake na alkhairi, mai girma deputy chairman na jihar Kano, Ambassador Talba, ya ce a gode maka, a ƙara gode maka, domin al'ummar karamar hukumar Kumbotso wannan sati suna cikin alkhairi. Ga fitilu na kan titi waɗanda za a sa na sola, ana ta aikace aikace. Wannan shi ma ya ce a gode maka. Sannan ga titi da ka gyara na shekara, shi ma mai girma gwamna ya ce a gode maka. Ya ce Abba gyara wutar lantarki, Abba haska Kano, Abba gyara asibiti, Abba gyara ilimi, Abba gyara titina, Abba gyara tarbiyya a wannan jiha tamu. Mai girma gwamna, ka cika gwarzo, mun yi sa a gwamna a jihar Kano.
Yayin da Honorable Rabiu Eme ya kasa lakabin sai kaifan ke karkarewa da waɗancan kalaman yabawa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi kuwa, a cewar sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe, matashi Zahradin Eskabara, kokon baras ya zo ga gwamna domin a dubi makomar malaman tsangaya 'yan Kwankwasiya da suka ba su goyon baya kafin kafar wannan gwamnati.
Kullum wannan gwamnati ba abin da take buƙata irin addu'a, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Shi sa muke yabawa ƙungiyar makaranta Alqur'ani arammomi na jihar Kano ƙarƙashin jagoran su Malam Rabi Aramma. Wannan abu da kuke wannan gwamnati, addu'a cikin dare da addu'a ko da yaushe na gwamnati, musamman ta kake tattara mahaddata makaranta Alqur'ani, ka yanke yanke, ka dafa abinci a ci a sha, a yau gwamnatin mu addu'a. Malam Rabi Aramma, ƙungiyar mu ta Abba Ka Gyara Targaɗe, sakamakon yadda muka zama wannan abubuwa da kuke mu ku ne mana addu'a, muna godiya da irin Da ake a ci gaba da yi wa gwamnati addu'a, haka ake da buƙata, saboda irin ku kuka sa yau Gwandujiya Butulci Party babu magana ta a jihar Kano. Kana ji yanzu an daina magana wata APC, saboda wa'annan mutanen gaba ɗaya tun da suka zo ba magana alheri, sun sa ƙasa a cikin talauci da fatara da kuncin rayuwa. Yanzu duk inda kai mabarata sun yawa a Najeriya gaba ki ba ma magana jihar Kano ake ba. To da ƙarfin ikon Allah, Malam Rabi Alam ba yadda kuke wayannan addu'o'i, in Allah da ƙarshen APC a wannan lokaci yayi. Mai girma jagora, mu ne ma barka da zuwa. Sannan His Excellency gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yadda ka fasa tulu na taimakon kungiyoyi, ƙungiyar Abba ka Gyara Targaɗe komai zafin sa, mun ce maka wadan.
To amma misali zance ake na a taimakawa al'umma, wani taimako kuka yi wa al'umma a gwamnati?
Gwamnatin Kano ita ce ta gyara asibitittuka a jihar Kano. Gwamnatin Kano ita ce ta gyara ilimi a jihar Kano. In ka je duk makarantu an musu bencina, ana raba littattafai. Yanzu ma magana uniform ana nan za a raba. Kwamishina na works na jihar Kano, muna gode masa bisa yanda ake aikin gadojin nan da aikin tituna guda biyar da za a yi a faɗin jihar Kano. Injiniya Marwan, muna gode maka.
Sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe, matashi Zaradin S Kabaran, yana karkarewa da waɗancan kalamai da yake kowa da irin kiwon da ya karɓe shi a siyasar Kanan. Mun karɓi bakuncin matashi mara na gidan shehi daga karamar hukumar Rimin Gado, wanda shi kuwa yake shigowa da kalaman godiya ga zababben shugaban su na karamar hukumar Rimin Gado.
Muna yaba mai girma zababben ciyaman ɗin karamar hukumar Rimin Gado, muna masa addu'a Allah ya kai matsayi gaban gaba bisa hukuncin da ya ɗaukar wa mu 'yan kasuwar bakin tasha. Mune mai addu'a da fatan alkhairi bisa yadda ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Sakamakon wani mutum mara kishin al'umma yana nema ya toshe kwararo, ya gina shaguna akan pipe ɗin ruwa wanda shekara da shekaru pipe ɗin ruwan nan aka jawo shi, ya sai filin education ba bisa ka'ida ba, yana nema kuma ya zalunci al'umma. Bayan haka ciyaman ya ce ba a gwamnatinsa ba. Muna yaba mai ƙwarai da aniya. Kamar ni a wurin nan na siya wurin nan tun 1999, na yi gini na rufa, ina cikin mu'amala ta aka samu wani ciyaman a 2020 mara kishin al'umma ya rusa mu. Ne ta zuba mai alƙunuti yanda ya rusa mu kadara ta, Ubangiji Allah ya rusa mai mulkinsa. Kuma abin da ya faru kenan. Muna addu'a, yanzu ya yi mutuwar wuji'a irin ta siyasa wancan tsohon ciyaman din. Muna addu'a Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa a siyasance. Mafi kullum hudubar da ake mana, gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya ba wai sabon abu ba ne, abu ne mai dogon tarihi. Kuma dukkanin wanda ya ce kulle a wannan harkar tamu ta Kwankwasiya za mu sai da ya ca akwai wani babban ma'aikaci mara kishin al'umma an ba shi kuɗi ya cutar da mu, duk da ya kusa yin ritaya ya bar wannan yankin. To muna kira wahainiyarsa ta kiyaye ramamu.
To daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiyar, matashi mara na gidan shehi daga karamar hukumar Rimin Gadon ke waɗancan kalamai. Bari mu dirga tsakar gidan jam'iyyar APC, Honorable Sani Lawan Jingau, da a yau ma ya sake bayyana domin ɗorawa daga inda aka tsaya dangane da sato kasa katsin da ke faruwa da shugabancin su na jam'iyya, musamman a karamar hukumar Gwale.
Ja da baya ga rago shirin faɗa ne, ba tsoro ba ne ba. Kuma mun koshi da tarbiyya, shi dalilin da yasa duk lokacin da aka ce an yi alƙawari muke girmama shi, saboda mu 'ya'yan ilimi ne kuma mun san menene.